Ga abubuwan da ya kamata ku sani game da wasan El Clasico da aka yi daga farkon wasan har bayan wasan. Amma da farko dai bari mu fara sharhi game da mafi kyawun free kick da aka ci a kakar wasa ta bana. Wayannan su ne mafi kyawun ƙwallaye da aka ci na free kick a kakar wasa ta bana. Za mu fara daga lamba na 5 zuwa lamba na 1. A lamba na 5, ɗan wasa Arda Güler akan mai tsaron raga Manuel Neuer. Bayern Munich ta kammala shiri sannan kuma ta rufe ko'ina, yayin da kuma ɗan wasan ƙasar Turkiyya yana da wata kyakkyawar ƙofar da zai iya zira ƙwallo sai cikin raga. A lamba na 4, Julian Alvarez tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani ƙwallo da ɗan wasan ƙasar Argentina ya murza nan take sai cikin raga kafin ma mai tsaron raga ya hankare. Wataƙila ana iya ba da kyautar Puskas Award dangane da cin wannan ƙwallon. Kafin mu ci gaba, wane ne gwanin ka harkan ƙwallon ƙafa? Ɗan wasa Cristiano Ronaldo ko Lionel Messi? Duk wanda ya fi yawan mabiya shine gwani a harkan ƙwallon ƙafa. Ku sanar ne a comment section, Messi ne GOAT ko kuma Cristiano Ronaldo. A lamba na 3, ɗan wasa Federico Valverde, shot ɗinsa na al'ada ya tabbatar da komai. Mai tsaron raga yana da zaɓi biyu, ko ka ceci shot ɗin ko kuma ka ceci rayuwarka. A lamba na 2, Marcus Rashford, duk da ƙarancin mintuna da yake samu a filin wasa, amma ya taimaki Barcelona ta hanya daban-daban. Wannan free kick ɗin ba a ma yin tunanin cin ƙwallon, sai dai a yi tunanin a kawo ta. Amma kuma duk da haka ɗan wasan ƙasar England ɗin ya zaɓi kansa domin ya ci ƙwallo. A lamba na 1, ɗan wasa Dominik Szoboszlai na Liverpool, a duk lokacin da ya harba harsashin ƙwallon sai cikin raga. Ya yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya yi akan Arsenal, ya yi akan Manchester City. A halin yanzu ga babban tambayar a nan, wane ne gwani a harkan cin free kick? Ɗan wasa Dominik Szoboszlai ko kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold? Kamar yadda kuka sani, Barca ita ce aka naɗa ta a matsayin zakarun gasar Spaniya, yayin da kuma ɗan wasa Lamine Yamal ya ɗara ɗan wasa Cristiano Ronaldo, inda yake da La Liga har sau uku. Duk zaman da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya yi a gasar La Liga yake da guda biyu. Wasu mutane da yawa haka suka yi wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo izgili sakamakon ɗan wasa mai shekaru 18 ɗin ya haye ɗan wasa Cristiano Ronaldo da tazarar lashe gasar La Liga ɗaya, yayin da Ronaldo yake da akasin hakan. Sai dai kuma a gefe guda, yayin da magoya bayan ɗan wasa Cristiano Ronaldo suka yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona izgili ta hanyar da suka bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo a lokacin da yake da matakin shekaru 36 ya daidaita adadin Champions League nasa ɗaya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yanda yake da biyar su ma suke da biyar. Wasu magoya bayan Barca da dama sun shigo da balon filin wasan domin yi wa ɗan wasa Vinicius Junior izgili, amma kuma duk da 'yan sanda da ke filin wasan sun yi ƙoƙarin dakatar da hakan, amma duk da haka sai da balon ɗaya ya ƙwace, wanda wannan bidiyon da kuke gani shi ya ɗara gaba ɗaya kafar watsa labarai. Ba iya wannan ba ne cakwakiyar da ya ɓalle a cikin filin wasa, yayin da shi ma ɗan wasa Vinicius Junior yake nuna bayyana cewa ƙungiyarsa tana da Champions League har sau 15. Kafin wannan wasan, da alama komai ya bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe na da damar buga wasan, amma kuma bayan da aka fitar da rahoton masaniyar ƙarshe aka bayyana cewa ɗan wasan ƙasar Faransa bai samu kaso bisa ɗari ba domin fafata wasan. Ta hanyar da shi kuma ɗan wasa Mbappe a kafar watsa labarai na Instagram inda ya bayyana yana kallon wasan, amma kuma wasu magoya bayan Madrid suka yi wa ɗan wasa Mbappe izgili da bayyana cewa ya kamata ya sanya wannan hoton a lokacin da za a take wasa, ba wai a lokacin da ƙungiyarsa take shan kayi da sakamakon wasa ci 2-0 ba. A gefe guda, yayin da shi ma babban kocin Barcelona wato Hansi Flick, inda ya yi ni a wannan ranar yana cikin jimami sakamakon rasa mahaifinsa da ya yi. Saboda hakan ne a lokacin take wasa aka yi minti 1 domin yin shiru, wanda shine dalilin da sa ƙwallon farko da ɗan wasa Marcus Rashford ya ci na free kick, hakan ya sa 'yan wasan Barcelona gaba ɗaya suka haɗu dukkansu tare da babban koci Hansi Flick domin yin murna. "Baran taɓa mantawa da wannan ranar ba," in ji babban koci Hansi Flick.